Wata ƙungiya da ake cewa ECOWAS suka fitar da sanarwa cewa in an ɓaci Annabi Muhammad a Najeriya, to kar a ƙara ɗaukan wani mataki ko na kotu ko mutane su ɗauka a hannunsu. Sun ce sun kafa wata doka da take nuni zuwa ga haka. Kawai idan an ɓaci Annabi daidai ke da an ɓaci kowa, kawai magana za ta tafi a banza. Daga daraktan wannan ƙungiyar zuwa ɗan autan ƙungiyar nan, Allah ya tsine musu albarka gaba ɗaya. Allah ya rusa su da su da ƙungiyar da tunaninsu da ƙwaƙwalensu. Allah ya gadar musu da ci baya. Allah ya wargatsa tsakaninsu, ya tarwatsa aniyarsu, ya kawo musu ci baya ta gaba ko ta nesa. A lokacin da kuma muke jinjina, jinjina ta gaske zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tabbatar da mulkinsa, Allah ya faranta masa rai. Ya ce wannan dokar mu Kanawa mun yi watsi da ita, babu ruwanmu da ita. Shi ne gwamna na farko da ya fito ya ce baya tare da wannan dokar, ba kuma za ta yi aiki a Kano ba. A gwamnatinsa, a mulkinsa, tsawon in Allah ya ba shi damar yin koda shekara 8 ne, baya tare da wannan tunani, baya tare da wannan doka. Da haka muna roƙon dukkanin wani gwamna shi ma yin irin wannan na barrantar da kansa da cewa wai in an zagi Annabi kawai an zagi wani mutum ne, kawai an zagi kamar ɗaya ɗayan mutane, a single person. Ka duba daƙiƙancin tunani. Na rasa me yasa da yawa daga cikin wasu ƙungiyoyi damuwarsu shine Annabi Muhammad, damuwarsu shine fiyayyen halitta, damuwarsu shine mafi tsada a gurin Allah, damuwarsu shine mafi kyawun ɗabi'a da kyawun halayya, mafi tausayin mutane. Allah da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wai shine damuwarsu, mu kuma shine masoyinmu. A kansa kuma mun ba da rayuwarmu da lokacinmu da jininmu. In dai akan Annabi ne, ba ma buƙatar mukana numfashin minti ɗaya, za mu iya ba shi kariya. Kuma wallahi mai gasgari ya yi gasgari ya zagi annabin mu gan shi, idan ba sai mun kashe shi ba, kada Allah ya amshe mu da imani. Za mu kashe shi in ya zagi Annabi, ba za mu ƙyale shi ya tafi a banza ba. Ku je ku tabbatar ku yadda da dokar ba, mu ko mun yadda wanda ya zagi Annabi sunansa mushe, ya gwada ya gani, ya zama mushen banza, la'ananne kuma dan wuta. Abin da ya kamata ku yi na doka shine kar a zagi Annabi, kar a taɓa mutuncin Annabi. Red line ne, no going area ne, ba gurin da za a yi wasa ko a wargi ba ne ba. In ba don daraja da mutuncin Annabi ba, waye yanzu yake da kima a cikin al'ummar musulmi? Da dukkanin mutane maguzawa ne, arna ne, fasikai, mujrimai, dan waken jahiliya muke cikinta. Allah annabin ya turo ya haskaka duniya da musulmai da musulunci da mutane gaba ɗaya. Hatta ku arnan ma ba ku sani ba, arzikin shi annabin kuke ci. Ba dan haka ba da tuni ko mukurwa ruwa ba za, mukurwa ɗaya ta ruwa ba za ku samu ba. Ba maganganun su ake bi ba ake ɗaga muku kafa a wasu al'amuran da yawa. Karantarwar annabin ce ta sa ake tausaya muku. Ba dan haka ba ku su waye ma a cikin mutane ana magana musulmi. Allah ya kare mu daga sharrin la'anannu irin masu wannan tunanin. Huwa a'azamu man arrafa billah. Annabi Muhammad shine mafi girman wanda ya sanarwa da mutane girman Allah. Bari ku ji ‘yan uwa, falam ya'ti tafsilun li bayani kamalatin rabb, ba a sami yin bayani watsa watsa filla filla na cikar girman Allah da kamala Allah ba, a azamu mimma ja'a bihi, sama da abin da Annabi ya zo da shi. Annabi ya fi kowa yin bayanin Allah. Wal Qur'ani min awwalihi ila akhirihi shahidun bidhalik. Qur'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa yana shaida haka, yana kuma bayanin haka. Ya ƴan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da girma a kamalarsa, kamalarsa tashi ce shi kadai, ta kowace fuska babu wanda ya kai Allah.